Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sha alwashin zurfafa haɗin gwiwa da ƙasashen duniya domin murƙushe matsalar tsaro a shekarar 2026. Hedikwatar tsaro a Najeriya ta ce ta kuɓutar da mutane sama da 2,000 tare da kama 'yan ta'adda sama da 4,000 a shekarar 2025 da ta gabata. Kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPC Limited ya musanta zargin, wato labarin da ake yaɗawa na ɗaukar sabbin ma'aikata. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ce a cikin shekarar 2026 za a tabbatar an baiwa matasa cikakkiyar dama da ya kamata. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Alhamis ɗaya, wato 11 ga watan Rajab shekarar 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 1 ga watan Janairun 2026. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewar gwamnatinsa za ta ƙara zurfafa haɗin gwiwa da ƙasashen yankin duniya domin kawar da matsalar tsaro da ake fuskanta, musamman a shekarar 2026. Shugaban ya bayyana haka ne a jawabinsa na sabuwar shekarar 2026 da ya gabatar wa 'yan Najeriya a yau Alhamis. Tinubu ya ce tafarkin gyara ƙasar na ba da abu mai, wato ba abu mai sauƙi ba ne, amma kuma ya zama wajibi. Yana mai jaddada cewar ci gaban tattalin arziki ba zai yi armashi ba ba tare da an samar da tsaro da zaman lafiya a ƙasar ba. Ya ce Najeriya na ci gaba da fuskantar barazanar 'yan ta'adda da masu aikata laifuka da ke ƙoƙarin dagula zaman lafiyar ƙasar, amma gwamnati na ɗaukar matakan da suka dace domin daƙile hakan. Shugaba Tinubu ya bayyana cewa wasu hare-hare da aka kai kwanan nan tare da haɗin gwiwar abokan hulɗa na ƙasa da ƙasa, ciki har da Amurka, domin raunana ƙungiyoyin ta'adda. A cewarsa, a cikin haɗin gwiwar da abokan hulɗa na duniya, ciki har da Amurka, an ɗauki matakai masu ƙarfi kan wuraren 'yan ta'adda a wasu sassan arewa maso yamma a ranar 24 ga watan Disamba. Ya ƙara da cewa rundunonin tsaro na ci gaba da kai farmaki kan sansanonin 'yan ta'adda da 'yan fashi a yankunan arewa maso gabas, arewa maso yamma da arewa, wato da arewa maso gabas. Tinubu ya bayyana cewar a shekarar 2026 hukumomin tsaro da na leƙen asiri za su ƙara ƙarfafa musayar bayanai da daidaita ayyuka. Wato da daidaita ayyuka da abokan hulɗa na yanki da na duniya domin kawar da duk wata barazana da ake fuskanta. Ya sake jaddada ƙudurin gwamnatin tarayya na kare rayuwa, dukiya da cikakken ikon ƙasar Najeriya. Game da gyaran tsarin tsaro, shugaban ya nuna goyon bayansa ga tsarin 'yan sanda na jihohi tare da tanadar kariya da tsarin kula da masu tsaron dazuka a cikin tsari da ɗa'a da doka. Ya sanar da cewar za a hanzarta aiwatar da shirin sabunta fata da nufin shigar da aƙalla 'yan Najeriya miliyan 10 cikin ayyukan samar da arziki. A ƙarshe ya yi addu'ar samun zaman lafiya, tsaro da kwanciyar hankali a Najeriya, yana mai fatan Allah ya kare ƙasar, ya kiyaye sojoji tare da hallaka duk wasu masu ƙoƙarin tayar da zaune tsaye. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ce a cikin shekarar 2026 da muke ciki zai tabbatar gwamnatinsa ta yi wa matasa gata ta hanyar ƙara ba su damarmaki. Gwamna Abba ya bayyana haka ne yayin jawabinsa na shekara, wato na shiga sabuwar shekarar 2026 a filin Maha da ke Kano. A cewarsa, matasa maza da mata za su amfana da damarmaki masu yawa, sannan gwamnatinsa za ta bijiro da sabbin ayyuka domin inganta rayuwar al'ummar jihar. Gwamnan ya jaddada cewar gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin gwamnati, wato a ƙarƙashinsa, za ta tabbatar da ci gaba da ayyuka kamar yadda suke yi, kuma za su sake bijiro da wasu sabbin ayyukan domin amfanin al'umma. Gwamnan ya ce a shekarar 2026 ta matasa ce, domin su ne za su fi amfana a cikinta. Hukumar kashe gobara a jihar Kano ta tabbatar da cewa mutane 120 ne suka rasa rayuwarsu sakamakon gobara, haɗura da kuma faɗawa ruwa, har ma da faɗawa rijiya a shekarar 2026 da ta gabata, wato a shekarar 2025 da ta gabata. Mai magana da yawun hukumar, Saminu Yusuf Abdullahi, shi ne ya bayyana haka a wata sanarwa da hukumar ta fitar, wanda suka tattara irin nasarorin da suka samu a shekarar ta 2025 da ta gabata. A cewarsa an samu rahotanni Wato a cewarsa sun samu rahotanni na haɗura, faɗawa rijiya, faɗawa cikin ruwa, wanda kuma a cikin shekarar sun kuɓutar, wato sun ceto dukiya mai tarin yawa daga barazana ta gobara da haɗura da aka samu iftila'i. Sai dai hukumar ta ce an samu ƙaruwar haɗura a shekarar ta 2020 da wato a shekarar ta 2025 da ta gabata. Ya ce sun kuɓutar da mutane 91 a shekarar. Haka kuma ya ce sun samu labarin tashin gobara guda 667 da kira domin ceto guda 130, sai kiran ƙarya guda 43. Hukumar ta ce ta kuɓutar da dukiya da ta kai naira biliyan 15 da miliyan 325 da dubu 144 da 762. Sai dai an yi asarar dukiyar da ta kai naira biliyan 6 da miliyan 476 da dubu 144 da 762. A cewar sanarwar, an samu ƙaruwar tashin gobara sau 376 la'akari da shekarar ta 2024. Hukumar ta buƙaci jama'a da su kasance masu kiyayewa da kuma ɗaukar matakai domin hana tashin gobara a koda yaushe. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Ko kuma bayyana ra'ayinku a labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lambobinmu kamar haka: 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
Sunana Faisal, wanda aka fi sani da Faisal Madaki Investment. To, da farko dai mun kawo muku kayanmu, muna cikin kasuwar baje koli na Trade Fair da ke nan Kano. Muna nan a layi na biyu daga hannun dama. So ga hijabai nan kala-kala da yadi mun kawo muku, kuma mun samar muku da sauƙi da rahusa. Sannan idan mun tashi daga nan kasuwar baje koli, za ku same mu a nan Ɗorayi, daidai U-turn ɗin garejin Kamilu. Ga wanda suke son kaya, ko bayan mun tashi za su iya samun mu a nambar waya, yanda ko ina a kowane gari kake ko kuma kowace ƙasa kake, za mu iya aika ma da kayanka cikin ƙoshin lafiya insha Allah. Sannan muna da samfulan hijabai kala-kala, akwai normal hijab, akwai jilbab, akwai jakat, sannan akwai yadika na material iri daban-daban. Duk wanda kuke so insha Allah za mu samar muku da shi cikin rahusa. Sannan za ku same mu a nambar waya kamar haka: 090 68 31 sai 2028.
Salamu alaikum, sunana Abdulhamid daga kamfanin Shera Investment Nigeria Limited. Muna gabatar muku da wannan kamfani mai suna Shera Investment Nigeria Limited, wanda yake a kan titin Gwarzo Road, kusa da Mudassir Gallery, Sharifa Plaza. Muna nan number B6, Sharifa Plaza, near Mudassir Gallery, Gwarzo Road. Muna sai da beetroot powder, sea salt, moringa powder, ginger and clove, ginger powder, shampoo made with clove and black seed. Muna da kilishi, kantu, kuli, mixed spices, wulba spices, fennel spices. Muna da body wash, carrot oil, coconut oil, shea butter oil. Sannan muna na yanzu a Trade Fair. Bayan an gama cin kasuwar Trade Fair kuma za ku same mu a shagon mu mai namba B6, Sharifa Plaza, near Mudassir Gallery, Gwarzo Road. Za ku iya tuntuɓar mu kuma akan number waya kamar haka: 08030807171 ko number waya 08133943817, ko kuma a kafafen sada zumunta, a Instagram za ku iya samun mu akan Shera Invest NG Limited. Za ku iya samun website ɗinmu www.sherainvestng.github.com.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lambobin mu kamar haka: 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Kamfanin mai mai zaman kansa a Najeriya, NNPC Limited, ya musanta wata sanarwar ɗaukar ma'aikata da ake yaɗawa a kafofin sada zumunta. A wata sanarwa da hukumar, wato hukumomin kamfanin suka fitar, sun ce sanarwar ɗaukar ma'aikatan da ake yaɗawa ba daga wajensu take ba. Sanarwar da aka fitar jiya Laraba ta buƙaci mutane da su yi watsi da batun ɗaukar aikin a yanzu, domin kamfanin bai tsara haka ba kuma ba daga gare su sanarwar take ba. A cewar sanarwar da kamfanin ta fitar, idan lokacin ɗaukar ma'aikata ya yi, za su sanar a shafukansu na yanar gizo ko kuma shafukan hukumar na kafofin sada zumunta. Sanarwar ta buƙaci jama'a da su yi watsi da sanarwar da ake yaɗawa cewar za a ɗauki ma'aikata. A nan kuma hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya, NDLEA, reshen jihar Kano, ta kama mutane 1,389, inda ya ƙunshi maza da mata, da zargin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. A wani saƙon da hukumar ta fitar dangane da nasarar da suka samu, ta ce daga ciki akwai maza 1,346, sai mata ɗari, wato mata 43, kuma duka an kama su ne a shekarar ta 2025 da ta gabata. Sannan ta kama kayan maye da nauyinsu ya kai kilogiram 7,773 da wato ɗigo 06, daga ciki har da hodar iblis. A wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar, Sadiq Maigatari, ya sanya wa hannu, ya ce sun gurfanar da wasu daga cikin waɗanda aka kama a kotu, wanda ake sauraron ƙararsu a babbar kotun tarayya a Kano. Jami'an sun ce sun yi aikin wayar da kai domin tsame mutane 1,009, daga ciki akwai mata 28 da a baya suke sha, wato ta'ammali da kayan maye. Sannan sun shirya taron wayar da kai na mutane 86,939, wanda ya haɗa da maza 41,225 da mata 45,714, domin wayar da kansu kan illar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Hukumar ta ce daga cikin mutanen da ta tantance masu niyyar fita zuwa ƙasashen ƙetare, ta samu wasu 64 daga cikin 527 suna ta'ammali da kayan maye. Dakarun sun ce za su ci gaba da aiki da sauran jami'an tsaro domin tabbatar da yaƙi da miyagun ƙwayoyi da sauran laifuka a faɗin jihar. A nan kuma dakarun sojin Najeriya sun samu nasarar, wato sun samu nasarar kuɓutar da mutane da dama tare da kama 'yan bindiga masu yawa, har ma da ƙwato makamai a sassa daban-daban na Najeriya a cikin shekarar 2025 da ta gabata. Hukumar ta ce ta kuɓutar da mutane 2,336 Yayin da ta kama 'yan ta'adda 4,000 da wato ta kama 'yan ta'adda 4,375 cikin shekarar ta 2025 da muka yi bankwana da ita. Sannan sun hallaka 'yan ta'adda da shugabanninsu da dama a shekarar. Haka kuma akwai wasu 'yan ta'adda da iyalansu 1,616 da suka miƙa wuya duka a cikin shekarar. Daraktan yaɗa labarai na helikwatar, Manjo Janar Michael Onoja, ne ya sanar da haka, wanda sanarwar ta ce an samu nasarar ne bisa haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaro. Sannan sun ƙwato ɗanyen mai da aka sace da darajarsa ta haura naira biliyan 8.9. Dakarun sun ce a shiyar arewa maso gabas an kama 'yan ta'adda 669, sannan an kuɓutar da mutane 966. A shiyar arewa ta tsakiya kuwa an kama 'yan ta'adda 802 tare da kuɓutar da mutane 217. Sai yankin Neja Delta da aka hallaka 'yan ta'adda 778 da kuɓutar da mutane 54. Sannan kudu maso gabas an kama 'yan ta'adda 324 da kuɓutar da mutane 64. Dakarun sun ce sun kuma ƙwato makamai masu ɗimbin yawa a cikin shekarar. Sanarwar ta ce akwai 'yan ta'adda da aka hallaka su 2,352 a wasu hare-hare da aka kai ta sama a sassan Najeriya. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanta Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan za mu yi hutun shiga sabuwar shekara lami lafiya.